Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga Ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 32. A yau insha Allah za mu tashi babi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni dai tunda suka tafi na ji hankali na ya tashi da irin kallon da Safiya ta yi wa da Zahira da alwashin da suka sha na ganin baya na dauriya kawai nake. Amma ban san me yasa nake cike da fargaba ta kar su yi wa Zahira wani abu ba. Dan na san halin su, na san abin da za su iya yi. Na rasa wani irin masifa da bala'i ne wannan. Na rabu da Nasir ma na dawo gidan kaina, amma duk a banza. Hakan bai saka sun sarara min ba. Ni kam ina ga sai na saka Nasir ya rubuta min takardar saki na kai musu sun ga shaida, sannan za su shafa min lafiya. Ban damu da rashin dawowar Nasir ba sai da ya kwashi kwana 3 bai leƙo mu ba. Ni kuwa tunda suka tafi na sake zage dantse wajen yin addu'a, ina roƙon Allah kariyarsa gare ni da 'ya'yana. Addu'a ma ya riga da ya zama jikina, bana sake idan lokacin da nake tashi idan yayi sai na tashi daga bacci na je gaban mahaliccina. A rana na huɗu Nasir ya zo min da yamma, bakinsa a washe ya hau bani labarin Umma ta bashi haƙuri, ta kuma sawa auren mu albarka, wai yanzu ba ta da matsala da ni tunda ya kama mata gida ya kuma bata jari. Wani irin murmushin takaici ne ina, Umma ce ta baka haƙuri akan ta kuma yarda mu zauna ba matsala Nasir, kai kuma sai ka yarda. Dan rage fara'a da ya shigo da shi ya ci gaba da kallo na. Nasir, halan ka manta wace ce Umma? Ta ya Umma za ta ce maka bata da matsala da zaman mu tare har ka yarda? Bayan gidana ta zo na ki yarda su zauna, kuma haka kawai sai ta ce ma ta sawa auren mu albarka ka yarda. Nasir, ina ga har yanzu baka san wace ce Umma ba. Idan ka manta ni ban manta ba. Idan kaga Umma ta biyo ta wannan fuskar to wallahi wani mungun abin za ta mana. Sai dai na roki Allah ya kare ni da yarana. Haihuwar Minal haka ta ce mana ta yi nadama, mai ya biyo baya. Guba ta zuba a kunu ta ba wa Safiya ta kawo min na sha akan zan samu ruwan nono, akan na kisha suka rufe ni da duka. Nasir, har sai daga shigo ka ƙwace ni a hannunta. Nasir, har ga Allah na gaji da abin da Umma ke min. Wallahi na gaji, na rasa wannan masifar da mai kama. Tunda na aure ka ban taɓa samun kwanciyar hankali ba. Daga wannan sai wannan, da ido ɗaya nake bacci. Sai a yanzu da na fara samun natsuwa Umma da Safiya suka ƙara durowa. Ranar da suka zo sun sha alwashin ganin bayana. Safiya ta kalli Zahira ta girgiza min kai. Nasir, idan wani abu ya samu yarana ko ni, wallahi tallahi ba zan yafe wa Umma da Safiya ba. Sai na kai karar su gaban Allah. Ni dai ka koma wajen ta, kar ma ta yi tunanin kana gidan nan. Ma rinka leƙo mu idan ka samu sarari. Na ƙara shi ina fashewa da kuka don har ga Allah su Umma sun ishe ni. Nasir ya bani takarda ta kawai na huta, zan jure komai banda su taɓa min yarana. Ba dole ba ne sai na yi rayuwa da Nasir. Auren Nasir ya ishe ni, ya gundure ni, ba zan ƙara shi rayuwa ta su Umma na wahalar da ni ba. Nasir rarrashi na ya hauyi yana Na'ima, wallahi da ikon Allah kawai nake rayuwa har yanzu rabona ni ma da kwanciyar hankali tun ranar da na buɗe ido na san Umma a matsayin mahaifiyata. Na sha zama na yi tunanin anya Umma ce ta haife ni ko dan har yau da nake yawo ban taba ganin mai irin halin mahaifiyata ba. Ko a tarihi Umma gaba take da kwanciyar hankali na. Na yi kukan, na yi nasihan, duk a banza. Ni ma da ta ce min na je ba komai a zuciyarta na san ta faɗa ne kawai. Bai kai zuci ba, amma koma menene zan ci gaba da addu'a. Allah ya shirye ta ta gane gaskiya. Wallahi Na'ima na san tsinanniyar yarinyar nan ce ke zuga Umma. Na bala'in tsinarta, duk wani mungun abu ita ke sa Umma. Amma kar ki damu, insha Allahu ba abin da za su iya miki ko yara na, ke ma shaida ce akan yanda nake addu'a. Duk da haka ka koma wajen ta Nasir, zaman ka a gidan nan hatsari ne. Na ce na miƙe tsaye don har ga Allah ba na son zaman Nasiru a gidana. Ni na san zaman sa a gidana sai saka Umma ta ci gaba da nufata da mugunta. Ta ya zan koma gidanta alhalin haya na kama masa ɗaki ɗaya? Nasir, ka yi haƙuri ka koma wani wajen da zama, ka rinka zuwa kana ganin su Walid. Wallahi zaman ka a nan zai saka Umma ta rinka kuntata min. Amma idan ta ga baka gidana zan samu sauƙin wani abu. Dan idan ma dan kai za ta min wani abu, idan ta ga ba ma tare za ta ƙyale ni. Raya dan ba ta Nasir ya miƙe yana, mai yasa kike sawa a ranki Umma za ta iya miki wani abu? Duk wani abu da kika ga ya samu bawa daga Allah ne. Umma bata isa ta miki wani abun ba. Allah ya bai hukunta zai same ki ba. Wuyanta ki dogara da Allah. Nasir, ina ga ka manta abubuwan da Umma ta min ne? Ina ga ka manta kuma wace ce ita, shi yasa kake faɗar haka. Ganganci ne ma na saki jiki na ce Umma ba za ta min komai ba. Duk waɗancan da ta min a baya ai ita ta rinka min, Allah na kare ni din. Katse ni yayi a tsawace yana, ki ce na fita na bar miki gidanki kawai Na'ima, ba sai kin biyo min ta wannan hanyar kina fakewa da Umma ba. Kar ki manta ni ma ba a san raina nake zaune a gidanki ba Na'ima. A matsayinki na matata Na'ima, kaddara ce ta hau kaina, na rasa komai nawa. Amma kin san ba dan kaddara ba ni.
Mai ba wani kyautar gida ne, amma ba komai Na'ima. Zan tafi, ba zan zauna a gidan naki ba. Allah ya bani arzikin da ni ma zan yi gidan kaina. Idan na samu sararin zan rinka zuwa ina duba yaran nawa kamar yadda kika ce. Daga haka ya juya ya bace daga gidan kamar zai tashi sama. Kan kujerar na koma na zauna ina fashewa da kuka. Mummunar fassarar da Nasir ya min, dan har ga Allah ba zai gane mai nake faɗa ba da abin da nake gudun, amma ni na san wata rana zai gane. Idan na ce fushin da Nasir yayi bai dame ni ba, ƙarya na yi, dan Nasir na da hawan jini, na kuma san duk a dalili na ki rabuwa da ni yake ta fuskantar waɗannan tashe-tashen hankulan. Amma Allah ya san na gaji, ba zan iya ci gaba da jure abin da mahaifiyarsa ke min ba. Abin da na jura a baya ba zan ɗauka yanzu ba, saboda kar ma ya fassara ni yasa ban nemi ya sake ni a halin yanzu ba, har sai idan ya ɗan farfaɗo daga karayar arzikinsa. Ban bari na saka wani damuwa a raina ba, na mai da hankali na kan sana'o'ina da yarana da na bala'in sawa ido nake kuma addu'ar kariya Allah a gare su. Safiya da Hajara a hankali suka fara karantar mutanen da suke zaune da su, waɗanda za su iya yin 30 saboda gidan katon gaske ne. Wasu matan aure ne, wasu zawarawa, har da 'yan bariki ma a haka suke gwamutse a gidan haya. Sati ɗaya kawai da suka yi a gidan suka fahimci mutanen gidan ba su da mutunci ko kaɗan, kowa ta kansa yake yi, ga bala'in sa ido da munafurci da suke da shi. Amma a haka Safiya ke fito da tabarma bakin ƙofar ɗakin su ta yi ta kallon mutane da ke gidan tana musu shishigi, tana shiga abin da bai shafe ta ba. A cikin kwana 10 ta gama gane matan da suke da aure da zawarawa da kuma 'yan barikin. Akwai wata Iyatu da hankalinta ya fi karkata wajen ta, matar aure ce mai yara biyu. Hatsabibiya ce lamba ɗaya da ta mai da mijinta tamkar yaron cikinta. Dan mijinta shi yake mata wanki da mata girki, komai dai da ya kamata a ce ita take yi mijinta ke yi. Ita kuwa Iyatu tana zaune tana karkada kafa tana zuba mulki. Haka ne yasa Safiya fara shishige mata, amma Iyatu na share ta. Sai da ta sha kwandunan wulakanci a wajen Iyatu kafin ta fara sakar mata fuska. Suna hira sama sama haka har suka saba. Safiya fa ta fara bugar jikinta tana gaya mata yadda ta mallaki mijinta ta hanyar wani ungurmin boka, don kafin ta aure shi yana da mata ɗaya da yara biyar. Daga shigowar ta gidansa ta asirce shi saki matarsa ya zama kamar bawanta. Safiya kuwa kamar ta kama rawa take ta hau roƙon Iyatu da sada su da bokan. Cikin kwana 3 Hajara ta ba Safiya kuɗin mota, ita ma zuciyarta cike da farin ciki. Dan kosai ma da ba wani ciniki take ba a kuɗin ta ba Safiya kuɗin mota akan ta je. Yanayin zaman munafurcin da ake yi a gidan yasa suka gane Safiya da Hajara ba sa sallah, wanda take suka hau kiransu da ba sa sallah. Aka hau ma kyamatar su akan dole Hajara da Safiya suka hau sallah don su samu mutanen gidan su so su. Safiya kuwa ba su dawo gidan ba sai wajen 10 dare. Jiki a sanye Hajara ko zama bata bari Safiya ta yi ba, ta hau tambayar ta ya suka yi. Safiya jiki a sanye ta ce mata, "Umma, mutumin ya iya aiki, don ko shegiyar shugaba bata kamo kafar sa iya aiki ba. Sai dai matsalarsa sai ka ajiye masa mungun kuɗi mai bala'in yawa. Dan yau ma sai da na ga Na'ima da su Zahira a ƙwaryar ruwansa, ban ce masa komai ba ya hau bani labarin komai game da mu da abin da muke son mu yi wa Na'ima. Sai dai a dubawar da yayi, yaya Nasir baya gidan Anti Na'ima, yana wajen aikinsa, a nan yake kwana, kamar dai sun yi fada da Na'ima ne. Da ya kwana a gidanta da kar ya kwana a gidanta, wallahi sai na ga bayanta, tunda har ta kore mu daga gidanta. Ba dai yanzu ta yi kiba ta samu kwanciyar hankali tana ganin yaranta a gabanta zuciyarta na sanyi ba, za ta gane kuranta. Dan ko cewa ne a kona arzikinta ba za ta wani damu ba idan tana ganin yaranta a gabanta. Amma idan na hargitsa mata lissafi fa za ta gane shi shayi ruwa ne. Yanzu da ina za mu samu kuɗi a mana aikin nan? Kin ga yau ma ko cinikin ko sai ba mu yi ba. Inda na soya haka na shigo da shi, shi zai zama abincin daren mu. Umma, ki yi ƙaryar rashin lafiya kawai kamar zaki mutu, yayi Nasir da Tijjani su shigo su bata su nemi kuɗi." Dan na matsu Na'ima ta fara hawaye da idanta. Wallahi wallahi Umma, ba ni da burin da ya wuce na samu jakar burina a kanta. Dukan da yayi Nasir ya min duk sai na ɗau fansarsa akan Na'ima. Tuna Hajara kuwa ta hau rashin lafiyar ƙarya. Safiya ta dasa cikin ta gaba ta nufi gidan Tijjani duk a firgice kamar gaske. Wajen ƙarfe 5 na yamma ta isa gidan. Sai dai tana zuwa gaban ta yanke ya faɗi, dan Nasir da Tijjani ta samu a ƙofar gidan suna zaune akan tabarma. Tuni jikinta ya ɗaura kamar ta juya, don idan akwai wanda take bala'in tsoro bai wuce Nasir ba. Sosai take ganin kiyayyar da yake mata a idonsa. San bata kawo za ta same shi a nan ba, dan so ta yi ta gaya wa Tijjani, shi kuma ya gaya wa Nasir. Har ta juya za ta koma ta tuna yadda take son ta samu cikar burinta akan Na'ima. Wajen su ta nufa tana matsar hawaye kamar irin ta daɗe tana kukan nan. Tana isa gabansa ta zube ta haushe shekar kuka tana, "Yaya Tijjani, yaya Nasir, Umma na kwance tun jiya ba lafiya sai su ma take. Ku taimaka mana kar ta mutu." Nasir bai kalli inda take ba, don saboda tsanar da yayi wa Safiya ya sa ma baya shiga gidan ko kaɗan, baya son ganin ta.
Sai dai ya tura a kai wa Hajara ɗan kuɗin kashewa. Wani irin kallo Tijjani ya watsa wa Safiya da ke tashar sheka yana, to dan bata da lafiya shi yasa zaki da ragaban mu haka a firgice ba sallama? Yanzu kika zo nan mu za mu bata lafiya? Uban me ya hana ki kai ta asibiti? Da yanzu ba ma nan ya zaki yi kenan? Yaya, ba ni da ko sisi, shi yasa ban kai ta asibiti ba. Tsaki Tijjani yayi ya kau da kai yana, Allah ya sauwaƙe. Nasir ko ya saka hannunsa a aljihu ya ciro duk kuɗin da ke jikinsa ya miƙa wa Tijjani yana, ba ta kai ta asibiti gobe na dubo ta, dan yau aikin kwana nake. Kai kake wahalar da kanka yayi Nasir, ni ban yarda da shegiyar yarinyar nan ba. Tashi mu je na ga jikin nata. Ya maida wa Nasir kuɗinsa. Safiya miƙewa ta yi da sauri tana ji kamar ta rufe Tijjani da duka a ranta, kuma sai zagin Nasir da shi ma take jin kiyayyarsa a ranta take. Bakin cikin ta ma ko kallon ta bai yi ba, ballantana yayi tunanin bin ta su je gidan. Hajara ta tilasta masa nemo kuɗi ya kawo mata don ta san Tijjani shegen kansa ne. Bai zama lallai ya ba da ko sisi ba. Tana ji tana gani suka haye Vespan suka tafi. Nasir kuma ya miƙe ya nufi titi don ya koma wajen aikinsa. Tijjani ke tilasta masa zuwa gidansa cin abincin rana don ba abin da ya ɓoye masa game da abin da ya haɗa shi da Na'ima da hutun da yake so ya bata ta samu kwanciyar hankali kafin ya koma gidan. Safiya ce ta yi ta masa kwatance har suka iso gidan. Yadda Tijjani ya haɗa rai ya sa ta yi gaba ya bi ta baya tana addu'a Allah ya sa Hajaran a kwance take kar ta tona masa asiri. Sai dai suna zuwa suka ga Hajara ta yi dare-dare a tsakiyar ɗakin tana ta zabga lomar abinci da ta siya don ta ci kafin Safiya ta dawo. Dan idan ba cika cikin ta yi ba, Safiya na iya raba ta da kuɗin hannunta ta siya abinci, ita kuma ta bar ta da shan garin kwaki ko sandararren kosai. Shigowar su Tijjani ya sa ta tura abincin da sauri ta hau ya matsa fuska. Tijjani kuwa Safiya ya kalla yana, ina ga daga fitar ki Umma ta samu lafiya ko, tun daga shahar abinci na ga take ce, Umma ya jikin naki? Tijjani ya ce yana guntsa dariyar dan sosai ta dage take ya mutsa fuska tana karkarwa ga hannunta duk miya da gefen bakinta. Safiya kuwa kamar ta fashe dan bakin ciki sai hararar Hajaran take. Tijjani ko ya ƙara cewa, to ni dai bari na tafi Umma, bari na siyo miki PCM na kawo miki, ina ga zazzaɓi ne. Bakin ciki ne yasa Hajara miƙewa ta hau zagin Tijjani. Tijjani ko ya ƙarasa kan tabarmar ta ya zauna yana dariya. Ka ɗauka wasa nake maka ko ka tashi ka fitar min daga gida. Wallahi yanda nake jin zuciyata Tijjani zan iya fasa maka kai. Tijjani hannun Hajara ya riƙo da ƙarfi yana ci gaba da dariya har sai da ya zaunar da ita yana, Allah ya bar mana ke hajiyar mu, ki yi haƙuri mu yi magana. Umma, dan Allah dan Annabi na haɗa ki da girman Allah ki daina duk abin da kike wa yayi Nasir da matarsa. Umma, na rasa mai yayi Nasir ya miki kika saka shi a gaba kika hana shi zaman lafiya da matarsa. Umma, inda yake da haƙƙi akan yayi Nasir shi ma yana da haƙƙi akan ki. Umma, kar ki biye wa tsinanniyar yarinyar nan ta kai ki ta baro, tun muna yara na san yarinyar nan shaidaniya ce. Babu alheri sam a ranta. Umma, komai da ima ta miki ya kamata a ce kin haƙura ko dan zuri'a da ke tsakanin ita da yayi Nasir. A iya sani na ba abin da ta miki, shi ma yayi Nasir ba abin da ya miki ya cancanci abubuwan da kike masa. Umma, har gidansa da ya rage masa kuka siyar da ke da shegiyar yarinyar nan. Umma, idan ba yayi Nasir ba wa za ku yi wa haka ya bar ku? Umma, duniya ga ba gidan zama ba ne, wallahi wata rana dole mu mutu mu koma ga Allah. Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Umma, Allah baya son zalunci. Ki daina amfani da ikon da Allah ya baki akan yaran ki ki rinka cutar da su. Umma, ni ba yaro ba ne, duk abin da kike yi ba akan daidai kike yi ba. Ya kamata ki gyara kafin lokaci ya ƙure miki. Umma, yau ba dan kin kona dukiyar yaya Nasir ba da ke ma kanki baki tsinci kanki a irin wannan gidan ba saboda wani biyan buƙatar kike ƙaryar ciwo ba. Umma, ni dai shawara ce nake ba ki, ba Allah da manzansa ki tsarkake zuciyarki. Dan idan ya barki da Allah wallahi sai Allah ya saka masa ko ba jima ko ba daɗe. Umma, wallahi akwai rayuwa bayan mutuwa. Ba wanda bayan da suke kwance a kabarinsa kar ki gansu a kwance ki ɗauka bacci suke yi, wallahi rayuwa ce suke yi mai tsayi cike da irin rayuwar da suka yi a duniya, wala kairan ko sharra. Umma, ki rinka sallah ki rinka azumi ko za ki samu haske a rayuwarki. Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki yarda makamanki Allah ya aure bai kare tsakanin yaya Nasir da Na'ima ba, ki sanya musu albarka su koma su zauna. Idan ba baki sani baki sani, yaya Nasir yana ɗauke da hawan jini tun da kuka siyar mai da gidansa yake fama da ciwon ƙirji. Umma, Nasir ɗin nan ke kika haife shi, shi ya kamata ki tausaya masa, iya abin da kika masa ma ya isa. Ni zan tafi Umma, ga wannan ba yawa zan rinka leko ku akai akai. Daga haka Tijjani miƙe ya fice daga gidan ba tare da ya ko kalli Safiya da ta sadda kai tana tsine masa ba. Hajara ko kamar wacce aka sa wa gum aka liƙe mata baki haka ta bi Tijjani da kallo. Ina fita Safiya ta ja uban tsaki tana, kawai dan an ce su kawo kuɗi ya hawo wa'azi saboda tsinannen ruwa. Ke ko ma Umma sai kika yi shiru kamar baki da baki. Ta ya duk abin da Na'ima ta mana ma mu ƙyale ta, korar mu fa ta yi daga gidanta, yayi Nasir ya zaɓe ta akan Ki da ya rabu da ita har ya gwammace ki masa baki. Ke da ɗanki wata ta ƙwace miki shi, ni dai kar ki sake ki saurari wannan yaya Tijjanin. Bakinsa ɗaya da yaya Nasir. Na'ima ma tana ganin haka za ta ce ta ci galaba a kanki. Hajara sosai maganganun Tijjani suka shige ta, haka ne yasa jikinta yi sanyi. Idan akwai abin da ta ji ba daɗi bai wuce Nasir da ta zalunta ba ta hanyar sayar masa da gidansa. Amma Na'ima kan ba abin da za a yi ta ji tana son ta, dan abu ne kamar ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Har sai ta fito da shi za ta ji daɗin fitowar kuwa shine ta samu cikar burinta akan ganin bayan Na'ima da take ganin ma duk halin da take ciki yanzu ita ce sila. Maganganun Safiya kuma ya ƙara tunzura ta, tana ganin tabbas idan ta bar Na'ima ma ta ci galaba a kanta. Abu ɗaya ne ta san za ta yi shine ta daina takura wa Nasir akan Na'ima. Amma fa Na'ima sai ta kwashi kashinta a hannu. Sannan sallah da azumi da Tijjani ya bata shawarwarin ta rinka yi za ta rinka yi, dan babanta cikakken musulmi ne mai addini. Ko kafin ta haɗu da 'yan ƙungiya tana sallah, shigar ta ƙungiya ya sa ta daina sallah. Amma yanzu za ta ci gaba da sallah da duk wani abu na musulunci zai yi na ibada tunda ba ta cikin ƙungiya yanzu. A taƙaice Safiya sai da ta ƙara taso da maganar ƙudurinsa akan Na'ima ta ga da ta ga Hajara ta yi wani sanyi. Tsabar bakin hali da mugunta ita ta ci gaba da neman kuɗin da za ta kai wa bokan da zai mata aiki akan Na'ima. A cikin irin wannan halin ta haihu, inda ta samu ɗa namiji ta saka masa suna Bashir. Tunda Safiya ta haihu duk rayuwarta ba abin da take so sama da Bashir ɗanta, sosai take cin burin inganta rayuwar Bashir, amma tana burin tarwatsa rayuwar yaran Na'ima. Ko 40 bata yi ba ta samu wani gida ta fara aikato, duk wai don ta samu kuɗin da za ta kai wa boka ya mata aiki akan Na'ima. Dan duk wani motsin Na'ima ta sani duk da tazarar da ke tsakaninsu. Hajara kuwa ita ma tana kan bakanta akan Na'ima da ‘yarta Zahira, amma bata matsa can kamar yadda Safiya ta matsa ba. Dan abinci ma wahalar samu yake mata, dan aikin da Nasir da Tijjani ke mata ma idan Safiya ta killa ido ta ga kuɗin to Bashir za ta kashe wa kuɗin, tana ji tana gani bata isa ta yi magana ba. Na'ima, ban fasa addu'o'i akan yarana ba, ban kuma takura kaina da tsawon lokacin da Nasir ya ɗauka bai leƙo min ba. Duk da Nasir yana raina ina so na ji ko lafiya yake, ga yaransa da ke bala'in takura min da tambayarsa. Balle Nadiya da har sai da na haɗa mata da bugu wani zubin take ƙyale ni. Sadaka kuwa bana wasa da shi. Dan idan zan tana kallon da Safiya ta yi wa Zahira sai kirjina ya buga. Gashi Zahira girma take tana ƙara zama kyakkyawar budurwa. Kullum sai an aiko ana sallama da ita baki na har gajiya yake wajen cewa bana barin ta zance. Kuma masu neman Zahiran manyan mutane ne masu kuɗi, daga mai mata sai samari. Yau da ya kasance Alhamis ina zaune a tsakar gida ina yanke Walid farce shi da Rahima. Zahira kuma tana kicin tana girki. Nadiya kuma tana wanke musu uniform ɗinsu tana ta zabga surutu. A cikin surutun nata yanzu tana ɗazu fa na ga Anti Safiya a gefen makarantar mu tana leƙo mu, tana ganin na ganta ta ɓuya da sauri. Cikin faɗuwar gaba na ijiyar rezar hannuna ina kin tabbata Anti Safiya kika gani Nadiya ba mai kama da ita kika gani ba? Taf umma ita na gani mana sau uku kenan ina ganin ta, idan ta ga na ganta sai ta ɓuya. Mantawa nake ban gaya miki ba sai yau na tuna. Haka kawai na ji hankali na ya tashi dan ni na san ba alheri ne yake kai Safiya makarantar yara na ba. Har na dan saki jiki da na ga an tafi shekara ba abin da ya biyo baya, kuma abin da ya bani mamaki bai wuce yadda take zuwa makarantar ba. Lura da ba unguwar mu ɗaya ba, dan Isuhu ya bani labarin suna zaune ne a can tsohuwar unguwar mu, dan yana yawan zuwa gidan sa anti, duk ina da labarin zaman da suke yi a can da haihuwar da Safiya ta yi da aikatau ɗin da take yi. Ita kuma Umma na sayar da kosai a bakin titi. Labarin Nasir ne kawai bani da shi. Zurfin da na yi a tunani yasa san ban san Nasir ya shigo ba sai ihun yara na ji suna ihun murnar Abba. Gaba ɗaya zuwa suka yi suka rungume shi, sun ma ki bari ya ijiye manyan ledojin da ya shigo da su. Ni ko ido kawai na zuba masa ina kallon sa, ba laifi ya dan ciko ba kamar kwanaki ba, kuma har ga Allah na ji daɗin ganin sa. Ido muka haɗa ya ɗan saki murmushi yana Hajjaji mai gida zan iya shigowa ko na koma? Ban ce masa komai ba dan na san magana ce yake gaya min a fakaice da sunan gidana ne bai isa da gidan ba. Har kan tabarmar da nake kai ya ƙaraso ya zauna, yaransa suka ja manyan ledojin gabansa, ashe har da kayan abinci ya taho mana da shi, manja da doya da su dankali. Ledojin kuma kaya ya siyo wasu Zahira, ledar Walid kuwa daban yake dan Walid ma dora shi akan cinyar shi. Ni na san a yaran mu gaba ɗaya Walid na daban ne a zuciyar Nasir. Yanda nake jin kamar Zahira ita ma ta daban ce a yarana, ba kuma komai ya jawo haka ba sai hankalin Zahira da yanda take nuna tana tausayi na. Ba ni da babbar kawa ma da ya wuce Zahira yanzu, tunda idan abu ya dame ni ina gaya mata ko ba ta iya bani shawara ba ina jin sanyi a zuciyata. Ko ni sai da Nasir ya ci min leda da kaya na kuma ji daɗi. Sai da na yi da gaske na nuna masa ɓacin raina ya daina ce min mai gidan. Ba mu samu keɓewa ba sai da yara suka yi bacci muka hau hira, na dawo da maganar dalilin da ya sa na ƙi bari ya zauna a gidana saboda yaran mu ne ba komai ba. Shi ma ya ce min ba dan kin bijire ba ma da ban samu wannan aikin da nake yi ba da ke dan shigo min da kuɗi Ba dan a gaskiya a ranar da na bar nan na ji haushin abin da kika min, ban kuma ɓoye wa Tijjani komai ba, na gaya masa, ya ce min kar na damu na miki uzuri, ba laifinki ba ne, dole ta sa kika min haka. Na yi haƙuri har sai kin huce sai na dawo. Ya kuma nuna min ƙila yanzu idan su Umma na kaina na ɗaga kafa kar na zo. Da shawararsa na yi amfani nake kwana a kamfaninmu. Kamar wasa mai gidanmu ya manta yin aiki a kamfaninsa da ke can Abuja, kuma bani dan matsayi saboda riƙon amanar da ya ce ina da shi. Da wannan na koma Abuja na fara aiki, ya bani ɗaki ɗaya nake kwana a can. Sai kaɗai ce bana yi wa aiki don na san kina da kuɗin da zaki kula da yaranmu. Amma ina yi wa Umma aiki, na kuma rinka tara kuɗi na har sai da na ga sun ishe ni na zo gida na duba ku na koma. Kin ga dalilin da yasa ma kika ga kwana 2 ban leƙo ku ba. Ba da burin da ya wuce na samu kuɗi na sayi fili na yi gini na ima. Ina son da na gani ma ina da gidan kaina. Sosai na yi murna da aikin da Nasir ya samu da ke nuni ana ɗan biyan sa albashi. Na kuma ji daɗi da ya kasance ba a garin nan ya samu aiki ba. Dan na san ko bibiyar mu Umma ke yi za ta ji ba a gidana yake zama ba. Zuwan Nasir ya mantar da ni batun ganin da Nadiya ta ce ta yi wa Safiya. Sai da Nasir ya yi sati kafin ya shirya ya ce man zai je ya dubo Umma don gobe yake son wucewa. Sosai na ji daɗin ci gaban da Nasir ya samu. Kamar na ce masa ya ɗibar wa Umma mai da su doyan da ya kawo mana, na kuma fasa. Dan ba na son masa shishigi yanda baya mun maganar Umma, ni ma ba na son na masa maganar ta. Nasir ko a lokacin da ya isa gidan jikinsa ne ya biyi sanyi da ya ga yadda Hajara ta haɗa gidan sama da ƙasa. Ta ma ki amsa gaisuwar da ya mata, dan a ranar da ya daga garin Kano sai da kawar Safiya da ke unguwarsu Na'ima ta bata labarin Saude da ita ma ta kasance bazawara tana aiki a wani gida da ke kusa da gidan da Safiya ke aiki. Da bi Safiya ta kulla kawance da Saude don ta rinka gaya mata komai akan su Na'ima da yaran nata. Cikin ikon Allah ko sai halin su ya zo ɗaya ta mugunta da bala'in san bin malamai da bokaye. Saude ta tsani Na'ima ne saboda ta daina bata bashi idan ta je dan sako Na'ima ta yi da karɓar bashi ba dare ba rana. Na'ima tun tana kawaici har sai da ta daina bata bashin, dan idan Saude na da kuɗi wani shagon take tafiya, idan kuma bata da kuɗi sai ta tafi shagon ta bashin da ta daina bata sai ya tsaya wa Saude a wuya. Ba iya wannan ba, yarta da ke sa'ar Zahira Maimuna da ajin su yake ɗaya, sai Zahira ta fi Maimuna kyau da ƙoƙari, sai hakan ya ƙara assasa tsanar da take wa Na'ima. Safiya na mata maganar, Na'ima ta karɓi maganar da hannu biyu. Hassada da kyashi yasa ita ma take son ganin bayan Na'ima da ta mata fintin kau. So mai saurare, bari mu dakata a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, Kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.